أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka mai taken Aya Ɗaya. Wannan shiri namu na wannan mako ya ci karo ne da wata aya wacce take cikin Suratul Kahf, aya ta 107, faɗansa maɗaukakin sarki: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. A cikin wannan aya mai girma, Allah subhanahu wata'ala yake so ya tabbatar mana da matsayin bayinsa mu'minai waɗanda suka yi imani da kaɗaituwarsa kuma suka bautata mashi irin yadda ya dace. Ya tabbatar masu da cewa suna da kyakkyawan masauki wanda yake shine aljanna. A faɗansa da cewa innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah subhanahu wata'ala ya ce aljannar firdausi ita ce za ta kasance masauki a gare su. In uwa, mu kalli ayar da kyau, mu ƙara mata duba, sai mu tabbatar da haƙiƙanin alƙawari da Allahu subhanahu wa ta'ala yawa bayansa mu'mine da cewa tabbas ma damar sun aikata aiki na gari, to akwai kyakkyawan sakamako wanda yake shine gidan aljanna. Wannan aljanna ɗin matakai-matakai ne. Akwai aljanna da ake kira da Jannatul Firdaus, wacce Allah ya alƙawarta ta ga bayinsa waɗanda suke mu'minai, waɗanda suka yi aiki kyakkyawa wanda Allah ya yi maraba kuma ya yi na'am da shi, wanda ta dalilin hakan ne zai masu kyakkyawan sakamako ya kai su gida na waɗanda suka aikata kyawawan ayyuka wanda yake shine aljanna. ‘Yan uwa, mu tashi mu yi ƙoƙari mu ƙara kan wanda muke yi wajen ganin cewa mun aikata aiki wanda yake kyakkyawa, wanda zai ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ta hanyar hakan ne kaɗai za mu samu tsira tun daga nan gidan duniya har lahira. ‘Yan uwa, aljannan nan da ake ta magana a kanta, Malam Bahaushe na kiranta da wai aljanna mai masoya da yawa, wacce dukkanin wanda aka kira sunanta kaji ya ce Allah ya sa muna daga ciki. To lallai ba wai addu'ar Allah ya sa ka daga cikin aljanna ba, a'a, ka tashi ka yi aikin da zai tabbatar da kai cikin 'yan aljanna. Ayyuka kyawawa, ayyuka na alkhairai, ƙaurace mummunan ayyuka waɗanda suke na sharri, cutar da wani, muguntar wani, zaluntar wani, danne haƙƙin wani, wannan duka munanan ayyuka ne waɗanda ba za su baka damar da za ka samu shiga cikin aljannar Allah subhanahu wata'ala ba. Ta yaya ne ake samun shiga aljanna? Shine sai an yi imani kuma an aikata ayyuka kyawawa. Ka kalli ayar fa, innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa. Ashe sai an yi aiki kyakkyawa ake samun aljanna. Ayyukan nan kyawawa: sada zumunci, taimakon ƴan uwa, taimakon kai da kai, kyautata mu'amala, kyautata zamantakewa tsakaninka da iyalinka, ka mutunta su, ka kimanta su, ka darata su. Ta hanyar haka ne fa, ɗan uwa, za ka samu shiga aljanna. Ke kuma a matsayinki na mace, wajibinki ne ki kyautata ɗa'a ki zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya sa kina da aure, eh, masha Allah, to ki yi ƙoƙarin yin ɗa'a wa mijinki, ki bi shi sau da ƙafa akan abin da Allah ya umarni a kai. Kar ki kuskura ki saba masa umarninsa wanda Allah ta'ala ya tabbatar da cewa wajibinki ne ki masa ɗa'a kai. Dukkan abin da yake na ɗa'a, to ki bi shi akan hakan. Ta hanyar haka ne fa ake samun tsira. Sai kin kula da gidanki, kin tsare mutuncin mai gidanki, kin tsare mutuncin ƴaƴanki, kin tsare mutuncin hatta surukan da kike zaune da su. Lallai sai kin kyautata mu'amalar ki tsakaninki da su. Wannan duka yana daga cikin ayyuka kyawawa wanda ta hanyar su ne ake samun shiga aljanna wacce take alfirdaus. Ba haka kawai mutum na aikata aikin asha, mutum na aikata ayyuka na masha'a, mutum na baɗala, yana iya shegensa da lalatarsa, amma sai ya mutu kaji an ce wai Allah ya bashi Aljannatul Firdausi. Ita fa Jannatul Firdausin nan ba haka kawai take ba, a'a, ta masu ƙoƙari ne da kuma tabbaci, masu kuma yi don Allah. Fata Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin bayi na gari waɗanda suke yi don kai. Ya Ubangiji ta'ala, inda muke yin daidai Allah ka ƙara tabbatar da mu, inda muke yin akasin haka Allah mu bayinka ne, muna neman yafiyarka da afuwarka, Allah ta'ala ka mana afuwa. Wannan ɗan takaitaccen saƙo ne da kuma ‘yar takaitacciyar nasiha daga bakin ɗan wanku a cikin addinin Musulunci, Ismail bin Zakari Alkashinawi, daga nan jihar Katsina, tare Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.